Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jihadi Na wanda Siyama Ibrahim ta wallafa. Tun safiyar yau Alhamis Sadiya ta yi wanka, ta shiga kicin ta yi girkin ta mai rai da lafiya. Don tun daren jiya da Hajiya ta dawo gida bayan ta tafi gidansu an sanar da ita ai ta komo gida. Ta jiyo muryarta amma bacci ya fara satarta. Don haka yau da safe suka haɗu suka gaisa. Daga haka ta ce za ta yi mata wanka, amma ta ce a'a, za ta yi da kanta. Sai bata tsananta mata ba don ta san za ta iya kulawa da kan nata. Wankan ta yi, ta saka doguwar rigar atamfa mai zip a gabansa saboda ya mata sauƙin shayarwa. Kamar babu abin da ke damunta, ta shige kicin ta haɗa fantastic meal ɗinta. Abincin gargajiya ta yi, tuwon shinkafa da miyar vegetable wanda ya sha spring onion da kayan ƙara lafiya. Natural zobo and ginger drink ta haɗa, sai ta ɗan yi fruit salad, ta yi packaging a babban visiting basket ta rufe shi. Lokacin ƙarfe 11 har ta gota, sai ta koma ta ƙara kimtsa kanta da yaran nata. Aka saka musu kaya kusan iri ɗaya. Duk da babu ta inda suke kamanni da juna, amma hakan bai hana an musu yi musu kwalliya kusan iri ɗaya ba. Shigar baby wear aka yi musu kala ɗaya, design ɗin ma kusan iri ɗaya. Lokaci ya nuna mata ƙarfe 12 daidai, dama haka take so, sai kawai ta sa aka kai mata kayan abincin mota. Ta saka aka shigar mata da yaran bayan mota, sannan ta yafa babbar mayafinta. Bayan ta yi kwalliya ta fita ta bar gidan ita kaɗai, don bata sanarwa Hajiya ta fita ba. Sai da fara zuwa masaukin maza illo ɗin nata ta kwashi gaisuwa, sannan ta dire mata nata abincin, ta ce tana son ta je asibiti ta duba shi. Rasa abin faɗa in na ta yi, ganin jiya jiyan na aka kwashi abin kunyar da Hajiya Maryam ta yi mata, amma yau har ta warware ta iya yin wannan hidima. Albarka inna ta saka mata, daga nan ta sallame ta ta tafi asibiti. Sai ta ga an shigar da shi physiotherapy room don a duba kasusuwansa. Jiransa ta zauna yi har kusan shafewar awa kafin daga baya aka dawo da shi. He is physically fit, so da kansa ya dawo cikin ɗakin ya ganta. Fuskar ta a sake ta tarbe shi kamar babu komai. Ta taya shi ya zauna, sannan ta gaida shi tana tambayar lafiyarsa. Kallo ya amsa mata, sannan ta tashi ta yi serving ɗinsa abinci ta bashi ya ci sosai, ya ci kuwa kafin ya koma kan yaransa ya rinka kallon su da tsantsar ƙauna. A nan ne ita ma ta ci abincin, sannan ta raka shi alwala ya dawo yayi sallah. Kuma dan tana nan ne ma, amma da ba ta nan masallacin cikin asibitin zai je yayi sallah a cikin jam'i. Ko da ya idar suka fara hirar su normal kamar babu komai, har mamakin ta ya rinka yi. Sai daga baya wuraren ƙarfe 6 ta sallame shi, dan duk masu dubiya tare suka zo suka same su a ɗakin. Bai so ba, amma baya so ya takura mata, dan haka ya ɗauki lokaci yana bata kulawa ta musamman tare da nuna mata yayi kewarta. Kafin ta dube shi ido cikin ido ta ce, "I can't wait for you to be back." Idanunsa cikin nata ya ce da ita, "Very soon insha Allah, I have to be back for you and your boys." Murmushi ta sakar masa, sai ta juya ta ɗauki yaron nata ta sallame shi, dan an fitar da basket ɗin abincin tuntuni. Da kewarsa ta koma gida, kuma tun a ranar take kai kawo a asibitin tana kulawa da shi har tsawon sati 2, kuma cikin ikon Allah bai taɓa yin kicibis da Hajiya Maryam ba. Sannan kuma an gama estimating nan da kwanaki 4 za a ba su sallama. Ita kam har ta yi 40 ɗinta, ta zaga gidajen 'yan uwanta da namijinta a Kaduna. Diamond ce kaɗai ba su haɗu ba don ba ta ƙasar, ta tafi Paris ita da mijinta yawon buɗe ido. Yaran kam an fara wayo, kuma aka shi Abba ya kasance mai haƙuri mara takurawa amminsa, amma shi kam Khalid kullum a fitine yake, kuma haka baban nasu ke ji da shi, dan ya ce shine hero ɗin da zai bi bayansa, yayin da Abba is processing the attitude of the owner of the name, wato mahaifin Sadiya, very cold and calm, kuma peacemaker zai zamo idan sun girma nan gaba kaɗan, and their parents are so proud of them. Yau ta kasance za a sallamo Tafida daga asibiti bayan an masa gwaje-gwaje da aune-aune, kuma an gasgata cewa yana iya kulawa da kansa. Don haka suka dawo gida inda kulawarsa ya koma ga matarsa Sadiya. Tana kulawa da shi yadda ya kamata, never for once da ta taba nuna gajiyawarta, kuma alhamdulillah yana recovering sosai. Ɗawainiyar mijinta bai hana ta kulawa da yaranta ba, haka kuma bai hana ta sauke ɗawainiyar haƙƙin aurenta idan ya kama ba. Kamar kullum yau ma tana kan goge masa ruwan jikinsa bayan ya fito daga wanka, tana yi masa hira kaɗan-kaɗan har aka zo gabar take jiran ji. Ya ce, "Sugar, I want us to go back to our house, our hideout. Aikin gane gidan ko?" Da murmushin shimfiɗe akan fuskar ta ta kiɗa masa kai, sai ya riƙo hannunta ya ce, "Ina so ne mu fara rayuwar mu a can as a complete family, me, you and our boys. Ya kika gani?" Jinjina kai ta yi tana murmushi, sannan ta ce, "Zan so hakan, hero." Fararar fuskarsa ce ta daɗu, ya ƙyale ta ta ci gaba da bashi kulawarta kamar yadda ta saba a kullum har ta gama shirya shi cikin kaftan.
Ruwan madara, ta sanya masa hula da sauran abubuwan da za su ƙawata shi. Sannan ta zauna kusa da shi ta rinka wasa da adon rigar tana sakar masa murmushi. Yakan ji daɗin hakan duk da ya so su yi discussing abin da ya faru a baya, amma ta ce masa komai ya wuce, ai gaba za a fuskanta yanzu ba komawa baya ba. Kuma from her words ya gane hankali ta yi mai tsanani akan zaman gidan aurenta, and she is ever ready and willing to put things in order a yanzu. Tare suka sako ƙasa suka baje suka yi breakfast ɗinsu. Kasancewar an samo wa yaran nanny, sai sha'anin kulawa da yaran yayi wa Sadiya sauƙi sosai. Bayan sun gama breakfast ɗin ne ta raka shi zuwa sitting room ɗinsa inda zai fara amsar gaisuwar musamman da za a fara zuwa yi masa, don tun dawowarsa ake ta zuwa gaida shi. Wannan satin ne Sadiya za ta fara practicing aikinta, wannan ɗin kuma yin mijinta ne don ya haɗa ta da wasu complainant akan gonarsu, kuma za ta yi serving ne a matsayin alƙaliya mai kare musu gonar, kuma za ta tsaya musu har sai an ba su haƙƙinsu. Ta karɓi aikin ne da iya gaskiyarta, kuma she have absolute faith in her work akan idan ta yi ɗin za ta samu nasara. Dama tun kafin hatsarin tafi da yake mararin sanar da ita case ɗin ne zai zamo first case ɗinta as a full-time barrister. Sai dai matsaloli da rashin fahimtar junansu yasa bai bayyana mata ba har abin ya faru. Last week a asibiti ya faɗa mata, ta yi masa alƙawarin tsaya masa har inda ƙarfinta ya ƙare. Ranar Monday za ta tafi kotu don fara yin ƙara, kuma tana fata da addu'ar Allah ya bata nasara a zaman su na farko. In ba na farko ba to na biyu, in kuma yayi tsanani to na uku. Komawa cikin gida ta yi ta ci gaba da sabgoginta hankali kwance. Tunda tana samun taimakon kulawa da yaranta daga wurin nannies ɗinsu. Hada evidence ta rinƙa yi har lokaci ya ja ta tashi ta yi sallah sannan ta ci gaba. Ba ita ta tashi ba sai wuraren ƙarfe 5 na yammaci. Lokacin ne ta koma kicin ta dafa musu dinner ita da shi, ta jera a dining area. Dan kimtsawa ta yi lokacin ya dawo daga masallaci, ita kuma ta idar da sallarta, suka yi zaman su a nan suka ci abinci. A wurin cin abincin ne suka rinka tattauna muhimman abubuwa da ya shafi rayuwarsu, har dai ya faɗa mata mutuwar auren diyarsa Habiba. Hankalinta ya tashi sosai don ta san komai da yarinyar ke yi bayan kanta ba ne, duka koyawar mahaifiyarta ne, shi yasa take tsananin tausayawa mutuwar auren Habiba. Addu'ar samun wanda ya fi Umar ɗin ta yi mata, ya amsa da amin. Daga haka suka ci gaba da cin abincinsu. Haka aka ci gaba da rayuwa, lokaci yana wucewa har Habiba ta gama idda ta dawo kamar kowace irin mace, sai dai a sigar bazawara. Concentrating ta yi akan aikinta don ta yaye Umaima, kuma alhamdulillah tana recovering daga psychological trauma da ta samu a dalilin abubuwan da ya faru da rayuwarta. Ita dai ta nutsu ta kama kanta tun tana kin shawarwarin kanwarta Mama wacce ta samu karuwar ɗa namiji kuma sunan mahaifinta aka sanya wa bebin, har ta zo ta maida hankalinta ta nutsu ta maida al'amuranta ga Allah. Hatta da mahaifiyarsa Hajiya Maryam ita kanta sai da canjin ɗabi'un Habiba ya girgiza ta. Ita kan bata wani girgiza ba don kishin ta nan, kuma ba don neman aminiyarta da take yi ba da ta samu lokacin Habiban ta wanke ta tatas akan canje-canjen da take gani tattare da ita. A ɓangaren Sadiya kuwa zaman ta kalau take yi da mijinta, kuma a shirye take da ketawa Hajiya Maryam rashin mutunci in har ta kuskura ta kawo mata irin rainin wayan da ta rinka kawo mata a baya. Sai dai ko da kuskure Hajiya Maryam bata kuma taka kafarta inda inuwar Sadiya take ba, balantana har ta yi mata kallon banza wanda zai kai ga cece kuce. Tana samun special care daga wurin mijinta, haka ma yaranta na samun kulawar da ta dace don duk sun yi wayo, a halin yanzu ma sun kai watanni takwas takwas. Shi Khalid har rawar kan tafiyar ya fara sanyi don ya fi yayansa Abba girman jiki da ƙiriniya. Aikinta alhamdulillah ba ta samun matsala, kowane case takan sami yardar Ubangiji wurin cinye shi da nasara. A yan lokaci kaɗan ta buɗe gidauniyarta da taimakon mijinta da danginsa na ƙwarin gwiwoyinsu. Ita kanta ta fara mulka ƙiba tana daɗa walwali don ba ta da matsalar komai sama da abu guda ɗaya zuwa biyu wanda abun kan dame ta idan ta tuno shi. Wannan matsalar shine yawan kwanciya da suke yi da Abba ɗanta, don abu kaɗan ke samun sa sai a ce sai an kwantar da su a asibiti. In kuma suka tafi sai su share kwanaki 4. Ƙarshe ma daina zuwa asibitin take yi. Ko da babansu baya nan idan ya ci ta tafi to fa ba za ta je ba, sai dai ta ce masa to kawai ta je. Da kaɗan da kaɗan kusancinsu da ‘yar uwarta kuma aminiyarta Diamond ya ƙara ƙarfi, don ko ba sa ƙasar za su yi waya da juna ta video call. Ita kanta Diamond ɗin jinjirin ciki ne da ita na watanni 3, kuma burin su Allah ya sa Diamond ta haifi mace sai a haɗa ta da ɗaya daga cikin yaran Sadiya, wai su ma su ƙarfafa zumuncin su. Wannan buri nasu ya sa kullum Diamond take damun mijinta da batun yaushe za a fara duba mata sex ɗin bebinta. Shi kam sai dai yayi mata wayo don ya lura tana mutuwar son ɗiya mace. Akwai wani serious case da Diamond ta yi dealing da shi watannin baya da suka wuce, sai abin ya so ya affecting mata marital home ɗinta. To a wannan lokacin ne mijinta ya saka ta zaman gidan dole har ma dai Allah ya sa suka samu karuwa. Ita tana aikin ta perfectly babu kuskure sai waɗanda ba a rasa ba, amma tana ƙoƙari matuƙa. Yau take saka ran kaiwa aminiyarta ziyarar bazata don ta ƙware ta, sai ta zo a sabuwar mota wanda bata taɓa shiga cikinsa ba. Da gaske Sadiya bata gane mamallakin motar ba sai da ta ga macen da ta fito daga motar, sannan ta wani rungume ta tana ƙara Mata kallo. Tun watanni 5 da suka wuce da suka haɗu ba su kuma haɗuwa ba sai yau. Da murna suka ƙarasa ciki, nan da nan ta sa aka kawo masa abin taɓawa. Tana yi tana tattaɓa cikin Diamond ɗin har abin ya fara bata dariya. Tana jaddada mata in fa bata kiyaye da tattaɓa mata ciki ba to sai ta yi tafin blessing ɗin cikin. Ai kuwa ta cire hannunta tana dariya tana faɗin, "Firdausi, ba kyau fa, ina yar uwarki kina mun muguwar addu'a ko? Yaushe su waɗannan suka yi wayan da zan musu ƙani ko ƙanwa?" Dariya Diamond ta yi mata tana faɗin, "In suka zo ki mai da su ki ce sai yaran nan sun yi wayo tukunna, kin ji?" Duk dariya suka saki, sai daga baya Diamond ta ce, "Wai ni baby, ina Gwaggo Mairo ne? Tana duniyar nan kuwa?" Murmusawa Sadiya ta yi tana alhini, sannan ta ce, "Ayin faɗa miki, tun dai wannan rikicin ban kuma saka ta a ido na ba har yau, kuma a jirace nake da ita, kiris nake jira ta taɓo ni, wallahi zan zazzaga mata." Murmushin manya Diamond ta yi ta ce, "Ko kin san case ɗin nan na hatsarin nan ba ita ce ta janyo shi ba?" Da mamaki Sadiya ta dube ta alamar ban gane ba, sai kuwa ta murmusa ta ce, "Wallahi ba ita bace, wata ce, amma har na hukunta wacce ta yin." Kasa haƙura Sadiya ta yi ta ce, "Firdausi, ban gane wata ce ba, alhali na faɗa miki matar nan ta amsa ita ce ta yi initiating abin nan." Jinjina kai Diamond ta yi ta ce, "Eh, ban ce babu ita ba ai, amma ba ita ce ta bige ni ba, wata ce daban." Cikin sanin rashin abin faɗa Sadiya ta ce, "Wace ce?" A take Diamond ta maido mata da amsar, "Her friend Hajiya Kairatu." Gyara zama Sadiya ta yi cike da al'ajabi, sai Diamond ta murmusa ta ce, "Wallahi kuma abin da na tsana shine mutum ya yi laifi in tambaye shi amma ya tsaya ya ja min aji. Tsayawa ta yi ɓata min lokaci har na gama haɗa plans ɗina. So matakin da na ɗauka shine sa ta ne aka kawo min ita dan dole ta faɗa min komai. Da motar Gwaggwo Mairo aka buge ni, amma Hajiya Kairatu ce a ciki take driving ɗin Gwaggwo Mairon. Kuma a ranar ne ta faɗa min cewa tunda ni ce fitsararriyar da nake amfani da kalamanki wa kishiyarki, to sai ta ga bayana, kuma ban ga komai ba. I lost my consciousness, sai na farfado, sai na fuskanci sai na yi haƙuri na yi hankali kafin in rama abin da ta yi min. Abin da ya sa kenan na haƙura har na yi aure, sannan na rama abin da ta yi min ɗin da yaddar mijina. In fact, da taimakon sa ma komai ya faru. Na kai ta prison na satuttuka, sannan na razana ta da gidan mijinta akan idan ta yi wasa sai mijin nata ya ji komai, tunda baya nan abin ya faru, kuma ta san idan ya ji auren ta lilo zai fara yi. Na tsorata ta sosai fiye da yadda kike tunani, sannan na tafi na barta." Kamar almara Sadiya ta ringa sauraron waɗannan abubuwa har dai Diamond ta kuma fayyace mata wani labarin da cewa, "Kuma kin san matar nan ita ce ta aiko miki da iskokan nan lokacin kina da ciki? Ai wallahi matar nan shedaniya ce, wai ta yi aminiyar ta kishi take yi, kuma ta rantse min da Allah Goggo Mairo ba ta da masaniyar abin da ta yi miki. Haka na kasa haƙuri sai na dallawa matan nan mari, daga bayan na barta ta tafi. Then your life is more valuable to us than any other things right now that which is nowhere to be found." Hatta da aminiyar nata bata san inda take ba. Sosai Sadiya ta shiga ruɗu, kenan ya tabbata maganar ummunta aurenta jihadi ne, kuma filin yaƙin jihadin nata ne ita kadai. A dalilin jihadin nata kenan aka kusan kashe mata yar uwarta, aka kuma kusan kashe mata 'ya'yanta guda biyu a lokaci ɗaya, aka so salwantar da nata rayuwar. Amma da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai gashi bata rasa ko ɗaya ba. Ranar yini suka yi suna hira, nan Diamond ke tambayar abin da ke damun Abba. Nan dai Sadiyar ta ɗan yi sukuku kafin ta shaida mata heart problem ke damun yaron, amma an ce yana kaiwa shekaru 12 za a yi masa surgery, idan kuma course of jiran zuwan shekaru 2n yayi wasu, to a age of 8 za a yi masa aikin. So sai Diamond ɗin ta tausaya wa yaron, dan ma tana da ƙarfin zuciya fiye da Sadiya, sai bata bari tausayinta ya fito fili ƙarara ba ta yadda Sadiyar za ta ji ta ƙara karaya ba. Da za ta tafi har mota ta raka ta suka yi sallama, dan wani taro za su tafi ita da doctor ɗin nata. Har faɗa Sadiya ta rinka yi mata akan kar ta rinka shiga haƙƙin uwar gidanta, amma ta haɗe rai ta ce, "Ni na ce mata ta rinka yawon kasuwanci ƙasa-ƙasa da za a ce dan za a fita tare da ni in ce ba zan je ba saboda adalci? Can miki baby, ke kika ga kina iyawa, bar ma in ƙarasa gida, yau ne ke da girki, sai mun yi waya diyar." Da walwala suka rabu, Sadiya ta koma cikin, ita kam yau ba a gidanta yake ba, sai ta kwanta baccinta tare da yaranta, tana mai rungume da Abba a ƙirji, tana ji da yaron ba kaɗan ba. Tsananin tausayinsa yasa take jin kamar ta fi ƙaunarsa sama da ƙaninsa. Watanni 7 kenan rabon Diamond da Sadiya, kuma hakan bai hana su ci gaba da relationship ɗinsa kamar yadda suka saba ba. A EDD ɗin Diamond ma a wannan watan ne za ta haihu, amma ba su san yadda Allah zai yi nasa tsarin ba. Ƙasar Dubai ta tafi, a can take son ta haihu, kuma mijin nata ya biye mata bayan iyayenta sun yi supporting nata. Sadiya ma ta bata ƙwarin gwiwa, kuma tana ji a jikinta Allah zai bata lafiya, bayan kuma sun tabbatar da cewa ɗa namiji ne za ta haihu. Su ta video call suke communicating, kuma ta nan suke sada zumuncin su, don Sadiya da yaranta kan kira Diamond su sha hirar su, sannan kuma ta saurari shirman yaran don yakan saka ta nishaɗi sosai. Shi ko Abba, banda momi da yake ce mata idan suka fara wayar har karewarsa baya faɗin komai, shi kuma sarkin rikici Khalid yakan dame ta ne da surutai marasa ma'ana irin tasu ta yara, kuma takan biye masa, sai dai Sadiya ta yi ta musu dariya.
Akwai wani lokaci da Hajiya Maryam ta zo gidan Sadiya a bazata, sai kuwa ta lura da yadda ta haɗe fuska ta mau babu walwala, kuma kamar a shirye take da ita, sai kawai ta yi tsaki ta bar gidan ba ta yi komai ba. Next time da ta dawo tare da mama suka dawo gidan, ita mama ɗin ce mai yi wa Sadiya bayanin ai gaida ta mamansu ta zo yi, ta ce ba za ta iya zuwa ita kaɗai ba. Ko mamakin hakan Sadiya ba ta yi ba dan ba ta wani yarda ba. Wani abin ban dariya da ya faru da Hajiya Maryam shine ta kawo hannu da nufin ɗaukar Abba, nan Sadiya ta dire a gabanta ta ce san ba za ta taɓa yarda ba salon ta ɗaukar mata yaro ta cutar da shi. Ranar da Hajiya Maryam ta koma gida tana jimami da alhinin abubuwan da suka faru. A lokacin ne kuma ta gane cewa ga abin da ya faru da aminiyarta Hajiya Kairatu, sai ta tabbatar da cewa ita duk nata bakin halin bai kamo na aminiyarta ba, don ko shige-shigenta akan diyarta Habiba ne, kuma gashi duk da shige-shigen bai sa ta zauna a gidan mijin nata ba, aure ya mutu murus. So ta kama kanta ta nutsu wuri ɗaya, don ko da wasa bai taɓa gigin yi wa mijinta asiri ba, saboda mahaifiyarsa ba a zaune take ba. Saukar Alƙur'ani take sakawa a rinƙa yi don ya zamo kariya da garkuwa ga ɗan nata, sannan ga sadaka da takan sa a yi masa, duk wannan ya sa ko da wasa bai taɓa yunƙurin yi masa asiri ba, don ta san sai dai a ci mata kuɗinta a banza a ruɗe ta, amma asirin nan ba zai taɓa kama tafi da ba sai dai idan wani hikimar ta Ubangiji. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni in kika